الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan lokaci wanda za mu gabatar da bayani insha Allah dangane da ainihin wato rukun gaskiya, wato asidiku, rukun gaskiya. Musulmi ya zamo magaskanci ne, yana mu'amalantar mutane akan gaskiya. In ya faɗa gaskiya ne, in ya sayar gaskiya ne, in ya tsaya gaskiya ne, in ya bayar, ya kyautar, ya ba da labari, duk a same shi yana tabbatar da gaskiya. Wannan shine abin da aka gada daga magabata, wato annabawa da sahabbansu masu koyi da sunnansu. Allah ya sa mu tabbata akan ainihin tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Almuslimu sadiqun, musulmi magaskanci ne. Yuhibbu sidika, yana son gaskanci da gaskiya. Wa yaltazimuhu, yana lazuntansa zahiran wa batinan. A zahirinsa in an gan shi yana mu'amala, za a gan shi magaskanci ne. A batininsa, abin da yake yi a ɓoye, in an je an leko aka gani, za a same shi mai rikon gaskiya ne. Fi aqwalihi wa af'alihi, a zantutukan da yake yi da ayyukan da yake aiwatarwa, za a same shi shi magaskanci ne. Izi sidiku, shi gaskiya ɗin, ya hadi ilal bir, yana shiryar da mutum zuwa ga imani da biyayya. Idan mutum ya zama magaskancin mutum, saboda son gaskiyansa, zai tashi yana cikin masu imani, zai tashi yana cikin mutanen ƙwarai. Wal birru ya hadi ilal janna, imani kuma yana shiryar da mutane zuwa ga aljanna. Wal jannatu asma gayatil muslim, aljanna ita ce daraja ta ƙololuwa da musulmi yana buri ya ga ya samu ya shiga. Saboda haka da ƙarya da son ƙarya ba za a samu aljanna ba. In kana so burinka na shigan aljanna ta tabbata a wurinka, lalle ka zama magaskanci ne mai riko da gaskiya. Wa aksa amanihi, wannan shine burin musulmi na nisa can, na nesa can can ɗin da yake so ya kawo a kusa da shi. Wal kazib, ƙarya, wa huwa khilafu sidiki, shi kuma sabanin gaskiyan ne. Wa didduhu, kuma kishiyar ita ƙarya, kishiyar gaskiya ɗin ne. Ya hadi ilal fujur, yana shiryar da mutum zuwa ga fajirci da sabon Allah. Wal fujur ya hadi ilal nar, idan mutum ya zama makaryacin mutum, a kasuwansa makaryaci ne, a kyautansa makaryaci ne, a labarin da yake bayar ƙarya ne, duk abin da yake mu'amalanta mutane a kansa ƙarya ne yake yi, har ibadansa ƙarya ne. Domin in ka zo kana sallah don ka yaba wa mutane kai kana sallah, ko ka nuna mutane su yaba maka kan kai kana sallah, in ka kaɗaitu kai kaɗai ba ka yi, ka shigar da ibadar ma, ka shiga cikin ƙarya, ka shigar da ibadar ka cikin ƙarya. To idan wannan makaryacin mutum ya zama ƙarya ita ce sana'arsa da yake kullum yake aikatawa, to za ta shiryar da shi zuwa ga fajirci da sabon Allah. Wal fujuru ya hadi ila nar, fajirci yana shiryar da mutum zuwa ga wuta. Wan naru min sharri ma yakhafuhu muslim, wuta kuma mafi sharri, mafi sharri, mafi hasaran abin da musulmi yake jin tsoron kar ya shiga ciki shine wuta. Wa yattaqihi, yana tsarewa akan lalle kar a sa shi wuta. Ubangiji Allah ya kare mu daga azabar wuta. Inna azabaha kana garama. Azabar wuta jahannama tara ce ga wayanda ake shigarwa. Allah Ubangiji ya kare mu. Wal muslimu, musulmi, la yanzuru ila sidiki, ba zai ga ɗabi'a ta gaskiya ɗin ka hulkin fadilin yajibu takhalluqu bihi la gair. Ba zai ga wannan wato hali ne mai falala, halin kirki ne, amma ba zai kwaikwaye shi ko ya bi shi ba. Bal innahu yazhabu ila ab'ad min zalika, Zai je ga abin da ya fi wannan nisa. Ya zahabu, zai je, ila anna sidika, shi ainihin gaskiya ɗin, min mutammimati imanihi, imani sama ba za ta cika ba har sai ya zama magaskacin mutum. Gaskiyan nan ka kita, ƙarya kake yi, zai zo ƙarya ɗin zai zo ya raunana imaninka, ka zama ba muminin mutum ba. Wa mukammalatu islamihi, mukammilatu islamihi, rukun gaskiya ɗin nan yana daga cikin abin da zai kammala musuluncinsa, zai cika masa musuluncinsa. Iz amara Allahu ta'ala bihi, domin Allah ya yi umarni da a yi riko da gaskiya. Wa asna alal muttasifina bihi, Allah ya yaba wa wa'anda suka kame, suka riƙe ainihin gaskiya, suka siffantu da gaskiya. Kama amara bihi, kama yadda ya yi umarni da shi rasuluhu, manzon Allah ya yi umarni da a yi rukun gaskiya don wa hassa alaihi, ya kwadaitar a kai, wada a ilaihi, ya kirawo mutane zuwa ga rukun gaskiya da faɗin gaskiya. Kala ta'ala fil amri bihi, wajen umarni da wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sa'an nan ku zamo tare da magaskanta. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da magaskanta. Magaskanta ɗin nan, Ibnu Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin Alkur'anil Azim, tafsirinsa ya ce: kunu ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi, ku kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. A cikin sallarka kun ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi, a cikin azuminka ka aiwatar da shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake yi. In ma baka ga manzon Allah yake yin sallah ba, ga silsilatu, ga littafin Fadilatu Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, Sifatu Salatin Nabi, siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min takbiri ila taslim ka annaka taraha. Tamkar an buɗe maka tashar TV ne kana kallon manzon Allah yana ruku'u, yana sujada, yana karatun Fatiha, yana sa surori, yana sujada, yana ta zaman tahiya, ya sallama. Don an ji daga majiya masu ƙarfi, majiya daga sunnar manzon Allah, hadisai ingantattu sun tabbata manzon Allah yana kaza a cikin sallah, yana kaza a cikin ruku'u, yana kaza a cikin sujada. To wayannan daidai da kana kallon manzon Allah gashi nan a gabanka kai tsaye kana kallonsa, to ka kwaikwaye shi cikin ibadarka. Idan hajji ne ma, manzon Allah ya ce: khuzu anni manasikakum, ku riki tsarin aikin hajjin ku daga gare ni. Saboda haka duk wani abin da ake na bauta da ake yi, ya zamo an yi wa manzon Allah biyayya a kai, kuma sa'an nan a nan ne aka zama tare da magaskanta kenan. Saboda haka kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da magaskanta, tare da manzon Allah da sahabbansa. A sallar ku kuna tare da su, a azumin ku kuna tare da su, a bin tauhidi kuna tare da su, bin sunnan manzon Allah kuna tare da su. Duk abubuwa da aka umarce ku ku aiwatar, haka ne suka aikata, to ku bi su. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da magaskanta, su ne manzon Allah da sahabbansa da wanda suka bi su akan wannan tafarkin. Allah ya sa muna cikin su. Kaga ma'iyya tare da manzon Allah da sahabbansa a tauhidi za a same ka kai kai itikadin abin da suka yi itikadi, ka zama tare da asadikina kenan. A wajen ibada haka nan ne, wajen mu'amala haka nan ne, yadda suka mu'amalanci mutane, yadda suka mu'amalanci makwabtansu, suka zauna da iyayensu, suka zauna da 'yan uwansu, haka nan za ka zama tare da su. Kunu ma'ahum fi ibadatikum wa aqidatikum wa mu'amalatikum. Duk abubuwa da kuke yi na ibada, aƙida, mu'amala, manzon Allah ba ya zo ya yi tatsuniya ko ya zo ya yi wasan kwaikwayo ne ya tafi a bayan kasa ba. Ya zo ya kawo samfurin ibada, ya zama shine mai aikata shi, ya aikata shi, ya aiwatar da shi. Duk wanda sun imani da wannan aikin suna aiwatarwa, yana da ladan shine ya shiryar da mutane. Adallu ala shay'i ka fa'ilihi, mai shiryarwa akan aikin alkhairi kamar wanda ya aikata shi ne. Duk musulmai da a ko'ina duk duniyan nan, Kasashenmu daban-daban na Afirka da Asia da dukkan kanturorin duniyan nan, kowane lungu da sako-sako, musulmai da suna nan sun yi imani da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah akwai ladan da shi ne ya bazar da wannan ibadar, ya gaya musu, ya kira su zuwa ga wannan daga majiyan hadisansa na gaskiya din an ji an yada. To saboda haka mu zama tare da magaskanta shine kenan. A duk abin da muke yi tare da magaskanta muke, tare da manzon Allah da sahabbansa, shine as-sadiqin kenan. Kuma wakala fi sana'i ala ahlihi, Allah subhanahu wa ta'ala wajen yabawa ainihin magaskanta da masu rikon gaskiya yana cewa rijalun sadaku ma ahadullah alaihi, mazaje ne da sun gaskanta abin da suka yi wa Allah alkawarinsa. Sadaku ma ahadullah alaihi, suka gaskanta alkawari da suka wa Allah alkawarinsa, abin da suka alkawarta wa Allah sun zama masu cikawa. Allah ya ba musu da wannan. A wani guri daga cikin siffofin mu'minai Allah ya ce was-sadiqina was-sadiqat, magaskanta cikin maza da masu rikon gaskiya cikin mata. A ƙarshe can Allah ya ce adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima, Allah ya tanada musu da gafara babba da lada mai girma. Allah ya samu na cikin su. Kuma wani guri Allah ya ce wallazi ja'a bisidiki wa saddaka bihi ulaika hum muttaqun. Wannan ɗin da ya zo da gaskiya kuma ya gaskanta gaskiyar. Sabanin wani yana kira a yi rukun sunna, yana kira a yi rukun sunna, a gudanar da sunna, a yada sunna, a yi da'awa da sunna, amma sai ka gan shi wajen cin abincinsa baya bin sunna, wajen sa suturansa ta saba wa sunna, wajen tafiyansa ya saba wa sunna, wajen kwanciyarsa, mu'amalansa, kasuwancinsa, ba za ka bambanta shi da mai bin sunna da wanda baya bin sunna ba. To kaga wannan ya zama faɗi ne a baki ba tare da aiki ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la tafa'alun, ya ku waɗanda kuka yi imani, don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Faɗi din magana ce gaskiya, a yi kaza, a yi kaza, abin kirki ake faɗa a baki, amma wajen aikin ya saba wa abin da ake faɗa. Don me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafa'alun. Ya girmama a gurin Allah, fushi ya girmama a wurin Allah da ku faɗa abin da ba ku aikatawa. Subhanahu wa ta'ala a wani guri ya ce ata'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Shin kuna umartan mutane ne da su yi biyayya, su yi imani da manzon ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku kuma kuna kafircewa? Sababin nuzulin aya akan Yahudawa ne, suna cewa mabiyansu ku bi manzon Allah, ai magaskanci ne, ku bi shi, amma su ba sa bin sa. Sababin nuzul din akan wannan ne, alma al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abin la'akari yayin da an ja ayar Kur'ani za a kawo tarihin saukar ne don karin ilimi, don karin sanin tarihin saukar ayar da inda aka saukar da lokacin da ya sauka. Amma ayar Kur'ani mai gamewa ne. Saboda haka ayar daidai ne da yanzu mu karanta wa kowa mu ce, shin yanzu zaka umarci mutane da su bi sunna amma kai baka bi? Kana umartan mutane da su yi wa manzon Allah salati amma kai baka yi? Kana umartan mutane da su kiyaye sallah, su koyi sunnan manzon Allah amma kai baka yi? Wa antum tatluna alkitaba, alhali ku kuna karanta littafi. In alif da lam din na jinsi ne, jinsin littattafan da aka saukar daga sama gaba ɗaya. Kuna karanta Kur'ani, kuna karanta Attaura duniyan Yahudawa, kuna karanta Injila duniyan Nasara. Kuma Injilan ya ce ku yi koyi da manzon Allah, ku bi shi. Kuma Kur'ani ma ya sake tabbatar da wa muhaiminan alaihim, mai kare kiyayewan ainihin dokoki gaba ɗaya da tabbatar da dokar manzon Allah da shari'arsa. To lalle wannan littattafai duka sun tabbatar da cewa mutum ya zamo yana ainihin faɗin abin da yana aikatawa, yana aikata abin da yake faɗa. Kar ya zamo faɗinsa ya saba wa aikinsa, kar ya zama faɗinsa ya saba wa aikinsa. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Shine a ƙarshe Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba. Saboda haka akwai rashin hankali a wurin mutumin da yake umartan mutane da shari'a da bin sunna amma shi baya bi.
Domin idan mahaukatan duniya in sun zama mahaukata ne a duniyance, a lahira za a mayar musu hankalinsu, a yi musu hisabin yadda yake suna da hankali suka balaga, irin wannan Allah zai musu hisabi, amma ba za a gansu mahaukata ba a lahira. Amma mahaukaci na gaskiya shine wanda ya yi haukan lahira, ya samo wa mutane aljanna, shi ya bar kansa cikin wuta. Shine mahaukacin gaskiya. Shine Abu Mansurul Fakih yana cewa inna qauman ya'muruna billazi la yaf'aluna la majaninun wa inhum lam yakunu yasra'una. Inna qauman ya'muruna, akwai wasu mutanen da suna umartan mutane billazi la yaf'aluna, da abin da ba su aikatawa, la majaninun wa inhum lam yakunu yasra'una, amma ba su yi ihu irin na mahaukata ba, wayannan mahaukata ne. Su shirye da mutane, su nuna musu hanyar aljanna, su suna bin hanyar wuta. Shine Abu Mansur Fakih yana cewa, abin nan wani malami yana cewa a wasafta tuka hatta ka annaka zotuka warihul khataya min siyabika tasta'u. Ka kwatanta wa mutane su ji tsoron Allah, su kiyaye sallah, su kiyaye sunna, amma ka annaka zituka, kamar dai a ce kai ma mai tsoron Allah ne, mai bin sunnan ne, amma warihul khataya min siyabika tasta'u, wato wari na ainihin kazanta, dauɗa na sabon Allah yana ta fita a jikin rigarka. Maimako kai kanshi na bin sunna, kai kanshi irin na bin sunna manzon Allah, maimakon wannan wari ake samu. To kaga wannan kenan, ka gaya mutane tafarkin ƙwarai, kai baka bi ba kenan. Sa'an nan kuma Abu Aswadu Duwali yana cewa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu fabda bi nafsika wanhaha an gayyiha fa in intahat anhu fa anta hakimu fa hunaka yuqbalu in wa'azta wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa'u ta'limu. Yana cewa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu, kar ka hana mutane akan yin wani abu, kai kuma ka zo kana aikatawa. Wannan abin da kake faɗan gaskiya ne, ka faɗa na saƙon addini, gaskiya ka faɗa, amma aikinka ƙaryar aiki ne, maƙaryaciyar aiki ce, aiki ne wanda yake ƙarya ne, ya saba abin da kake faɗa. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu, kar ka hana mutane kuma kai ka aikata abin da ka hana mutane. Arun alaika iza fa'alta azimu, wannan laifi ne a gare ka inda ka aikata shawara mai girma da ake baka. Yace fabda bi nafsika wanhaha an gayyiha, ka fara da kanka da farko, kuma ka hana kanka son bin rai da kuma son bidu'o'i da al'adu da shirkoki. Ka gyara kanka da farko tukuna, sa'an nan kuma ka kira mutane zuwa ga wannan abin da kake faɗa. Fanha yana cewa fabda bi nafsika wanhaha an gayyiha, ka fara da kanka kuma ka hana ranka ɗin daga bin son zuciya da bidu'o'i da shirka. Ya ce fa hunaka yuqbalu in wa'azta wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa ta'limu. Da wannan ne in kai wa'azi za ce wannan malami na ƙwarai ne, shi ma halinsa na malamai ne. Amma kai kana faɗa a bakinka halinka na shaidanci, shikenan ka riga ka bata kiran da kake na gaskiya ɗin. Gaskiya ka faɗa, Qur'ani ka bi, hadisi ka bi, kana fassarawa, amma saboda halayenka ba su tabbatar ba, ka sa shakku da kokonto ga mutane wajen su bi ka. To saboda haka lalle ne mu zama masu rikon gaskiya, sa'an nan kuma masu aiwatar da wannan gaskiya, muna faɗa, muna faɗinsa kuma muna aiki da shi, shine abin da ake buƙata. Hadisi ingantacce daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki yana cewa alaikum bisidiki fa inna sidqa yahdi ila albir. Ina muku horo da ku yi riko da gaskiya, domin gaskiya, rikon gaskiya yana shiryar da mutane zuwa ga imani. Wa innal birra yahdi ila aljanna, imani yana shiryar da mutane zuwa ga aljanna. Wa ma yazalu rajulu yasduq, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, wa ya taharra sidqa, yana bincikan ya faɗi gaskiya cikin abin da yake yi, ba zai gushe ba haka hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har za a rubuta shi a gurin Allah wannan magaskancin mutum ne, za a sa sunansa a cikin magaskanta. Allah ya sa muna ciki. Ya ce wa iyyakum wal kadhib, ina muku kashedi, ina tsoratar da ku daga ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana shiryar da mutane zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, fajirci yana shiryar da mutane zuwa ga wuta. Wa ma yazalu ar-rajulu yakzib, Namiji ba zai gushe ba, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wa yataharral kaziba, yana bincikan ƙarya ya faɗi ƙaryar, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har za a rubuta shi a wurin Allah yana daga cikin makaryata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutilal kharrasun, makaryata an la'ance su, la'ana ta tabbata ga makaryata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wailul lil mukazzibin, ƙarya waili da bone da halaka sun ta tabbata ga ainihin masu ƙaryatawa. Almukazzibina, masu ƙaryata abin da aka saukar manzon Allah. Alkazib makaryaci, almukazzib mai ƙaryatawa. Kowannensu ya fita daga karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah magaskanci ne, magaskanci ne a kasuwancinsa, magaskanci ne a mu'amalarsa, ibadarsa, addininsa, cikin sallansa, duk abin da manzon Allah ya yi gaskiya ne. As-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a jarraba karya a wurinsa ba. Tun lokacin da yana ƙaraminsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an san shi da ɗabi'u na ƙwarai. Shaidar Alkur'ani a kansa, wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Ba a taɓa san manzon Allah da halaye na ƙarya da kuma zamba da kuma sauran irin ɗabi'u da marasa kyawu ba. Manzon Allah ba a san shi da haka ba. An san shi da mai rikon amana, mai kiyayewa, kuma mai sadar da zumunci, mai taimakon gajiyayyu, mai tausayawa jama'a, mai gaida mara lafiya. Hakanan ne yayin da risala ta Alkur'ani ta sauko masa, manzon Allah a lokacin hankalinsa ya tashi, dan an fara saukar masa da Ikra. Da ya dawo gida, shine mace idan ta zama nutsatsiya mai tarbiyya kuma tana da ainihin cikar hankali da shekaru, ba za a same ta kamar ƙananan mata 'yan matan da suke ba su da nutsuwa ba. Ummina Hadiza da aure ta tabbata tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta girme shi da shekara ainihin wato 15, yayin da manzon Allah yana da shekara 25, ita tana da shekara 40, aka aura tsakaninsu. Yayin da ya ga wannan ainihin abin da ya tada hankalinsa, ya dawo wurin Ummina Hadiza. Ummina Hadiza tana sabbara shi, tana ba manzon Allah haƙuri cewa ai kai ba za ka ga wani abin wulakanci ba, domin kaɗan daga cikin halayenka kai mai rikon amana ne, kai mai sadar da zumunci ne, kai mai faɗan gaskiya ne, kai mai zuwa ka gaida mutane ne, ka jajanta musu na ta'aziyya kana yi, ba wai kai kaɗai ne a gefe ba, kana shiga cikin mutane kana ta sadar da zumunci. Ya za a ce wani abun tozarci da kuma wulakanci zai same ka? Na tabbata maka wannan abun alheri ne. Haka ya zaunar da ya kwantar da ran manzon, ta kwantar da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a ƙaramin sa mai rikon amana ne, mai faɗin gaskiya ne, ba a jarraba sanin ƙarya a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yayin da ƙabilun Larabawa aka jaddada ginin ɗakin Ka'aba, sai suka yi saɓani a tsakaninsu akan waye ne zai ɗaura Hajarul Aswad a wurinsa. A lokacin nan sai suka yi ittifaki akan duk wani magaskanci da ya shiga mana, mai rikon gaskiya, amintacce, wanda ya shiga mana ya mana hukunci, za mu yarda. Farkon wanda ya shiga shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya kawo mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauka ainihin Hajarul Aswad da hannunsa mai albarka ya aza akan wannan mayafi ɗin, ya ce ku kama bakunan wannan, duk shugabannin Larabawa ɗin ku zo ku kama bakunan wannan mayafi ɗin. Suka kakkama dukkansu, suka kewaya suka riƙe, ba wanda zai ce bai ɗauka ba. Aka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannayensa masu albarka ya ɗauka ya ajiye a wurin. Da wannan ne ya yi solving ɗin problem ɗin na ainihin abin da ana jin tsoron lokacin har ko zai kawo ga zubar da jini da kuma fitinu da rigimu. Don kowace kabila shugabanninsu suna cewa mu ne za mu ɗauka mu aje don su samu tarihin cewa wannan Hajarul Aswad wayannan su wane ne suka aje a wurin nan, don su shiga cikin tarihi sun zama suna yi. Amma manzon Allah wajen rukun gaskiya da yake da kuma lumanantar mutane da zaman lafiya da yake da mutane, shine ya kasance farkon wanda ya shiga musu kuma ya musu hukunci na adalci. Sai suka yarda da wannan hukunci din, kuma sai wannan rigima da take tsakaninsu ta kare. To saboda haka wannan darasi yana tafiya akan rukun gaskiya Da kuma faɗin gaskiya da aiki da gaskiya ɗin. Domin shi mumini ba a yi shi ya zo kawai ya faɗi abu baya lissafa mai ba aikatawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana hisabin mu akan menene muke aikatawa, menene muke faɗa. Mu zamo muna faɗan gaskiya kuma muna aiki da wannan gaskiya ɗin. Kamar yadda subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku yi faɗi na gaskiya wanda ya dace da shari'a. Yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yayi wa Allah da manzansa biyayya, faqad faza fawzan azima, lalle ya rabota rabo mai girma. Saboda haka mu zamo daga cikin masu faɗin gaskiya, masu aiki da gaskiya, masu mu'amalantar mutane akan gaskiya. In mun sayar, mun tsaya, mun ba da labari, mun karbo, komi ya zama bisa gaskiya ne muke tafiya. Wannan shine ɗabi'a ta mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, sannan kuma mu zama masu rukon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zama masu rukon gaskiya. Allah ya kare mu daga ƙarya da kuma rukon ƙarya da makaryata. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a duk duniyar mu na musulmai. Fitinu da rigingimu da musibu da bala'i duka Allah ya mana maganin su. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,